Assalamu alaikum masoyana. Kudu da arewa, guramaɗa, uwa uba ma guramaɗa, ne muku sallama irin ta addinin musulunci. To, abin da ya kawo ni, ban shigo gidan dambe da wuri ba. Ka san ni da mai laifi late comer ce ni, daman na zo gidan dambe. To, ina shigowa sai na ji aka ce min ga sako. Sakon waye? Aka ce min Asiwaju Baba. An yasa ina faɗa, Baba dingayi. Baba dingayi. Wallahi makiyanka bana bayan kan salak Allah zai masu ba.
Waye Asiwaju Baba ne? Dan ba sa wasu ba san wa kike.
Waye Asiwaju Baba?
Eh.
Cap, lalle ka kai sabo katukan mabalwa. Shine Asiwaju Baba. To mu bana ba ni sanata bana ba zan ce yankan salak ba. Yankan kabeji ya rage Allah zai musu makiyanka. Ni dai sanata na gaya ma, kai masoyin babana Kurofesa ne. Kai abokin babana Kurofesa ne. Ba zan daina yi ma godiya ba. Yadda kake nuna kyautatawarka a matsayinka na uba a gare ni, ni ma sanata ba zan gajiyawa ba da zuwa in yi wa babana godiya.
Wai sanata
A matsayinka na abokin babana, aminan babana, Kurofesa Kawoji. To ina yin ka baba, ba wai don dama an ce ka siye ni, na ce ni baba bai siye ni ba. Na ce baba ni baka siye ni ba, Asiwaju Baba, biyayya ne dole ne sanata sai nema, tunda uban kowa kake, wala kudu wala gura maɗa wala arewa, kai na kowa ne.
Sanata Tawa fa Raɗe da ake faɗa kamar zai tabbata kenan cewa za a sai ki koma Jamus fa.
Baka ware kowa ba. Na Busan numfashi.
Ga alamu sun fara zuwa.
Na rantse da sarkin da ya busan numfashi, ni Allah Ubangiji kai ya kawo kaddarar da zan ce yau na koma arewa ko na koma kudu. Ai ka san an ce zuciya mai na son mai kyautata mai. Ni duk abin da arewa za su siye ni su ce za su ban, wallahi tallahi gura maɗa sun linke balinki balinkinsa. Kuma sannan ni sanata na faɗa na kuma faɗa, ni kuɗi ba shi ba ne ra'ayina ba. Idan ina son ka, ina son ka domin Allah. Idan ba na yin ka, ba na yin ka domin Allah. Dan ni ba ɓoye ɓoye baban, matsayin da kake nuna min ni sanata Tawa, kana nuna min matsayi ne na kai abokin ubana. Kuma dole ne ma in fito in ma biyayya na abokin babana Kurofesa Kawo.
Sanata Tawa, ana cewa sansamin hauka, ana cewa sansamin hauka fa zub da miyau.
Ai ba wani maganar tsomi tsoman hauka. Baba shi ya sani katukan mabaluwa, baba, baba dingayi dingayi, ni na ce dingayi baba, kai kake aljanna mai dubun masoya, idan wani ya kika mu muna son ka.
To misali sanata Tawa, shi wannan Asiwaju Baba, shi Alhaji Babangida Katuka Mabalwa. Wai menene ya miki ma kike wannan yabo haka da
To ni dai ka san wancan karan ma ban shigo gidan ba. Ina zuwa aka yi min dankan dankan kyauta yan aljanna. Ana miƙo min, na ce daga wa? Aka ce Asiwaju Baba. To ka gan gwaye ka gaida mai gaishe ka ko ba zai ansa ba. Ni ko mai katukan mabaluwa ya bani. Na san arzikin babana Kurofesa nake ci a hannunsa. Sabida haka ni ma kuma ina nuna mai na haifiyar alak. Na san halacci yasa daga an bani sakonsa, ka gan shi nan ma ni in nuna duniya su ganta. Sai ya ka gan sako. Sai ya ka ga sako. Ka ganta nan?
Eh.
To me ka gani a jiki?
Eh, gashi nan naga.
Ka ganta nan. To ka san kuwa hannun da ya bayar ba zai taɓa rasawa ba. In dai an baka to yaba kyauta tukuici, ni ga tukuici na. Na fito na gode, na gode yadda kake bani. Allah ya ƙara rufa
Yanzu sanata Tawa, misali abu na a gurguje. Zan so misali wannan batu na cewa kina shirye-shiryen komawa Jamus. Ɗan dakata mana sanata Tawa.
Ba wannan magana. Kai, za ka kona min rai, zan kashe hirarka, ba zan yi hira da kai ba kuma.
Dakata, kar ki kina riga na hanzari. Dan wannan samu da ake ta zaki kina komawa Jamus. To yanzu ga Asiwaju ya fara miki toshiyar baki.
Wallahi ba toshiyar baki yake min ba.
To menene?
Ai a matsayinsa na shugaba. An haka ce kai shugaba ne. To ba ka da wani ɓangaren da za ka ware, kowa naka ne. Ai shi katukan ya san wace sanata.
Tawa, wannan ɓangare.
Baba ya ganni ido da ido. Ba wai maganan ko ya ganni a YouTube ko wani abu bane, a'a. Ya ganni ido da ido. Ya san ni sanata ra'ayi na gura
Tawa, Tawa, wannan batu wannan batu na Jamus fa, Jamus na ana ganin kamar ma biyu ne.
Wallahi.
Me yasa kika fi bada ɓangare a ɓangaren shi?
Eh to ka san inda ake son ka nan zaka je.
Alhaji Babangida? Su ɓangaren ba sa son ki ne?
Ni ko ina ni nawa ne, amma ba inda aka fi kula da ni nan nake. Yasa ni kuma gaskiya na ɓangaren baba katukan ma balwa.
Wasu za su ce wannan batu da kike fa wani abu ne wanda ya danganci
Kaga ma kai ka san masu ɓangaren su ya rabu biyu. Kaga yasa da man na gaya maka ba ƙungiyar da ya kai Guramaɗa a duniya.
Eh, to ai gura da su ma su rabu.
Ba Kai ƙarya kake.
Akwai ɓangaren su wannan na Abuja gashi nan.
Ina ina ai mu Gobara ko ya tashi a gidan mu, kai na waje ba kai zaka gan hayaki ba.
A nawa kuma ya tashi tawa ai akwai.
Wallahi gobaran ya tashi gidan mu, hayaki wannan ba kai zaka gani ba. Balle wuta ka kawo mana agajin ka kashe mana. Ai mu sak ne. Guramaɗa kaifi ɗaya ne, tsintsiya muke maɗaurin maɗe.
Kin san abin da yasa Kin san abin da yasa ake ce miki wannan batu cewa kina yanzu kina tsalle tsalle baki
Ba warawa. Haɗe muke. Ba wani tsalle tsalle, duk wanda ya sani ina zama
saboda ana ganin baki da wani gwani yanzu, baki da wani gwani yanzu, shi yasa ake ganin kina tsalle tsalle, kina tsallaka
Kakkai sabo, kakkai sabo. Kakkai sabo.
To waye gwanin ne? Ai babu gwanin.
Ce ma ban da Gwani ni kuwa nake da gwani.
To.
Wayannan yayan nawa su waye su? Su ba halittu ba ne? Kai ne gwani na?
Ai babu wani mutum da za a ce gashi yayi kisa guda ɗaya wanda za a ce a ɗaga shi.
Dan kaga ka sa man kyamara kai ne gwani na?
Kisa ake ganin kina kina ta tsalle tsalle zaki koma Jamus ko kuma
A kai da Allah malam ya Ai wallahi ba wannan magana. Na rantse da girman Allah, a yau a tattara Gurmaɗa a garin jihar Kano, a ce ban da ko tattaba kunne a Gurmaɗa, wallahi tallahi ba wanda ya isa ya siye ni. Kudu ba su da arzikin, arewa ba su da arzikin. Ni dai ban ni ƙaunana da Baba Katukan ma baluwa iya nan zama dara.
Ai, tawa, ai, abin da
Kuma ba zan daina cewa Baba Dingayi ba.
Tawa.
Ka zama kainuwa da shan Allah.
Tawa.
Makiyanka nan gani nan bari, ba yadda za su yi da kai.
Tawa.
Sai dai kallo, sai dai a rara.
Sanata Tawa.
Ka riga ka zame musu turmin tsakar gida, shalugudan ma'asada. Yawwa, ni sanata ni na gaya ma wannan baba. Ina shiga cikin mutane, na san yadda kake rayuwa da kowa. Saboda haka duwawu ne kai, maso zama da kai dole ne ya raɓo ka. Alfarman babana Profesa Kawoji. Na gode, na gode.
Yanzu yanzu da ta Sanata Tawa, ba mu gama wannan fira ba. Yanzu yanda kike yaban shi Alhaji Babangida Katukan Mabalwa a yanzu a wannan lokaci, yanzu kina gani idan Alhaji Babangida Katukan Mabalwa ya kawo miki wani tayi nake koma Jamus, ba ki koma ba?
Na san ma ba zai kawo min ba.
A me yasa kika ce ba zai kawo miki ba?
Ai ya san ya kawo ma ba an san ba, ya san ra'ayina. Ni kuɗi ba shi yake ninjaya ta ba. Ni ra'ayina Gurmaɗa ne, kuma ni na faɗa jini na anta na baiwa Gurmaɗa alak malak. Baba Katuka ma ba zai min tayi ba. Ya san wace ce.
A misali ake ba da in yi miki tayin.
Ya san ma wace ce ni Baba Katuka, wallahi ya san ni ba mai siyata. Ya san ni kawai ni mai ra'ayinsa ce ni. Ya san ina yin sa linkin ba linkin. Da ya bani da kai ya bani tun fil azal.
Yanzu idan yanzu idan irin su Farfesa Kawoji suka ji wannan fira taki, irin su Alhaji ya kashi Ankari, irin su Alhaji ya kan ba za su ce Ba za su ce kin fara tsalle tsalle ba?
Baba Katuka ya san ina yin Alhaji Sani Birnin Su Alhaji ya kashi Ankari. Ai sun sani. Ai sun san gaban goshin nasu, ai sun san kalamin waye ce ni. Sun san ba biye biye a lamarina. Duk wayannan shugabanni na da ka lissafa sun san ni shalelan Guramaɗa nake. Yar gaban goshin Guramaɗa. Ka taba ni ka taɓo tashin hankali a Guramaɗa. Sun sani, sun san ko me za ka bani, arziki ne da soyayya ya kai ka ka bani. Amma maganan ka ce za a siye ne, sun san ba wannan magana. Sun sani. Ni me na nema na rasa. A yanzu na ɗau waya na kira Profesa, na ce ga damuwa ta, wallahi Aliyu kan ban nan sai na ga alert.
Sanata Tawa, ana cewa fa-
Na ɗauko waya, saya mana, na kira Alai Sani Birnin Kebbi, na ce gashin na da matsalar kaza, wallahi ba zan motsa nan ba zan ji alert. Na kira Alai Yaya Kashi Ankari, wallahi tallahi in na motsa nan kan ga alert, Allah kai ya ban yadda nake so. To ka gan wanne kuma kwaɗayi zai kai ni wani gidan? Ai ni kwaɗayin kuɗin kowa ba zai ruɗan ba.
Sanata Tawa, ana cewa wai Ita Gurmaɗan ma wai baki daɗe ma da faɗa Gurmaɗan ba ma gaba ɗaya.
Gurmaɗa sun zama uba gare ni. In ma yau na faɗa dai, an san ni masoyiya ce. In ma a yanzu yanzu na shiga Guramaɗa, ni sanata na faɗa.
Kuma mutane suna cewa wai me ya haɗa 'yar Kano, ko mu ce yar da Birnin Kebbi? Birnin Kebbi Gurmaɗa ne su kuke, kuma kina nan jihar, me ya haɗa jihar ka? Ana ganin wani abu ne kai.
Ai ka gaya maka, ai rabu da abin da Allah ya ɗaura ma, soyayya ai ba ƙarya ba ce. Kuma an ce garin masoyi ai baya nisa. Berabiya fa nake. In ma ra'ayin ce ga inda zan tafi, sai in tafi kudu. Amma na ki ƙasa ta fa. Na tafi Birnin Kebbi. Ni Birnin Kebbi su suke burge ni. Ni Guramaɗa su ne mayaka a gurina. Ya za a yin jan ɗauki kudu in ɗauki mata, in ce na ɗauki jarumai, ko in tafi arewa in ce in ɗauki mata.
To ai wasu suna cewa dama da kuɗin ma kika fita. Wasu suna cewa daga kuɗin kika tsallake kika koma Gurmaɗa.
Eh, to in ma daga ina na tsallako dai, ni ta Guramaɗa ce. Ni ta Guramaɗa ce.
To yanzu kuɗin Kudin da kika tsallake kuɗin da kika tsallake daga su yanzu sun musu mutunci kenan.
Ai alak malak birnin Kebbi ba fashi. Na rantse da girman Allah Aliyu, in mata mahaukata yau ko aure na yau sai na nemi alfarma gurin mijina in ce min alfarma dan ba ko ɗaya na ran gabari ya kawo min ziyara in dai gwara ma ɗan. Ƙarshe dai kenan. Sai ka gaya min soyayya kuma wace rage.
A misali, abin da nake tambayan ki shi ai da ke ba kudiya ce.
Wallahi ban taɓa kudu ba.
Amma kin kin taɓa arewa?
Kuma wallahi ban taɓa yin arewa ba.
To da mun tun
Tun da nake ni kawai duk wanda ya daki mutum shine nawa. Ni kuma da aka zo aka ware, in baka manta ba mun yi hira da kai a wannan Mararaba. Na yi hira da kai, kai min wannan tambaya. Da aka ware a Queens a nan ni na gangwari. Ai ni mayaki nake so, ni ba na son rago.
Wanne gwani ne wanne gwani ne ya kai ki Gurmaɗa?
Ai ni gwanin da ya kai ni ba zan kara nana ta maka, jirgi ba hago shi ya kai ni Gurmaɗa. Da aka zo kuma sha'an zamanin jirgi na ya ƙare, na zo na samu Mai Takwasara. Shi ma ya zo kwatanta min abin da nake so. Kai ni na gaya ma fa jini na anta na Gurmaɗa ne. Kawai ka shauta
Yanzu kina so ki ce ba ran da zaki iya barin Gurmaɗa?
Na rantse da girman Allah sai dai ajali. Sai dai mutuwa shi zai raba ni da Gurmaɗa. Amma ko aure na yau sai na sanarwa da mijina fa yi min wannan alfarman kullum a ban mun Gurmaɗa sai ma ya kawo min ziyara.
Amma wasu sun ce Wasu sun ce wai a lokacin wani sa'in ma ki ake bawa laya in za a yi dan Gurmaɗa, ki je ki dan kai a
Allah ya sa ma guru ake bani ƙarshen laya kenan. Kuma ya tambaya ba ƙarya ba ne. Kowa ya ce ba malam ya ce ba Allah.
To amma kuma ki aka buge dan Gurmaɗa.
Kowa yana shige shigensa. In ma Abuja?
Eh, an ce wani sa'in ki ake ba laya in za a buge dan Gurmaɗa sai ki buge shi.
Irin wa tashin hankali. Kaka sa yi abin da ban taɓa yi a YouTube ba.
A'a, to ai an ce dan manu da aka da baki aka
Ni amana Duk ran da zan ci amanan Gurmaɗa, Allah Ubangiji na roke ka ka tozarta ni ka wulaƙanta ni.
To yanzu ba zargin da ake miki ba gaskiya ba ne kenan Tawa na cewa da ke aka haɗa baki aka buge Manu.
Duk ran da na zo zan ci amanan Gurmaɗa. Shine na gaya maka, duk ran da ni Sanata Tawa na fito zan wulaƙanta Gurmaɗa ko in ci amanarsa, Allah kakkarfa min Allah ka tozarta ni fiye da tunanin kowa.
Sanata Tawa, an ga lokacin da aka buge akwai wani bidiyon ki da yake yawo wanda ran da aka buge mana an ga kin fito kina tsalle.
Ina me?
Tsalle.
Ina tsalle?
Eh.
Eh, lalle ka ji ka ɗan jarida. To ƙarya kake, mai gidanka Musubawan Kano ma ya buga da ni ya bari.
Ai ba ai ba mai gida na ba ne.
Shine na gaya ma kai ƙaramin ɗan jarida ne. To kai ba kai saka ɗaure ni da raina ba. Ainihin lalacewar Gurmaɗa ko a yaniyar da na yi da Manu, faɗanmu na cikin gida ne.
Kun yi hayaniya ma kenan, ni ba To ai shine zargin shine dalilin da yasa aka ce an haɗa baki.
Faɗanmu na cikin gida ne kuma ba mai shiga sai 'yan gida. Kuma maganan damban Manu da Ramadan, in baka manta ba shiga YouTube yanzu ka dawo baya, zaka ji irana da Musbawo da na yi. Ni dai na ce duk wanda Allah ya bewa ina taya shi farin ciki.
Abin da yasa ake zargin ki da wannan batu Tawa, an ga in dan Gurmaɗa zai damba ke ce kan gaba, amma a ɓangaren mana sai aka ji baki irin wannan kazar kazar ɗin ba.
Oh, wannan kuma ko kuka jiyo sai ku tambi kanku.
Eh, to me yasa?
Ra'ayi riga.
Me yasa to?
Wannan kuma kai ka jiyo. Tawa bata jiyo ba. Kazar kazar, ƙarshen kazar kazar kuma da aka buge na ɗaura hannu ne na fashe da kuka. Duk wanda ya gani ranar da aka buge mana ai an san fashewa ne da kuka gidan nan. Shine har gobe hoto na yawo yake a duniya ana cewa Ramadan ya sa ni kuka.
An ce wannan kukan an ce wannan an ce wannan kukan da kika wani daɗi ne.
Ai zahiri ya sa ni A to in ma na menene dai, ai ni yasa nake roƙon Allah, Allah Ubangiji ya kawo min ko bami ne a Gurmaɗa ya zo ya buge min Ramadan a gidan nan.
Allah yanzu kenan magana da ake magana da ake fara ta zama gaskiya kenan.
Zan wuce takaici na. Na me?
Ba ki da gwani yanzu kina ce Allah ka miki ko ba mi.
Ai ko bami ne ya zo, ni buri na a gidan nan yawa Ramadan kankar wanda Ramadan zai nan ga ja mai gashi ko ana yayyafa mai ruwa. To ranan na tabbatar Allah ya cire min damuwa na Ramadan.
To kenan Ramadan ya zama miki kifi kai kifi.
Eh, to gaskiya ni ya sa ni kuka dan bansa da Manu.
Eh, ya zama miki Kin yadda ya zama miki kifi?
Ya sa ni kuka. Kuma babban abin da ya fi sa ni kuka take manan da aka dinga yi. Har ga Allah shi ya fi ƙona min rai a wannan damban. Shi ya fi ƙona min rai. Amma Ramadan abba wa Allah dai ya kiyaye.
To a Sanata Tawa, da ƙarshe me kiranki?
To yi rana da nake da shi ni da godiya ni masoya kun san ni. Kun san halina, kun san wace Sanata. Ni kowa nawa ne, amma fa ba kaman Gwaramaɗa ba. An aka zo filin dambe, wala ba hare wala ba kuɗi.
Duk wanda ya shigo damba da yayana ne, Allah Allah nake yayana su buge su in wuce. Ni buri na kenan na zo gidan dambe. Wallahi idan na zaka ce min an buge min Guramaɗa, na rantse da Allah ji nake zazzaɓi, duk da dai na san komai sai da yardan Allah. Amma dole zaka ji a ranka zaka ji wani ɗaci. Amma fa ni na san kaddaran wasa. Ramadan lokaci yake. Da yardan Allah kuma ni ma Allah zai kuma juyo da zamanin da wanda zai zo min fita-fita da shi a gabana zai zo.
Shi Ramadan.
Insha Allah.
To Sanata Tawa, abu na ƙarshe shine wannan wasa na dambe ana gani na neman taɓarɓarewa. Me wani hankali zaki ja ga su 'yan dambe na farko kenan, da su supporters masu ra'ayin kallon damben, da kuma ƙungiyoyin damben?
Ka san me yake kashe yan dambe a gurin supporters?
A'a.
Ai in da ka ce za ka makale wa ubangida ne, ka ce sai wani ya juya ka, to kanka kake wa bakin ciki. Ko ba gaskiya ba? Ai dan dambe dama ko can ni da na san yan dambe, wallahi ana tashi filin dambe, dan dambe baya tsaya maula. Jakarsa kawai zai ɗauka, iya abin da Allah ya bashi a fili ya wuce gurin. Kuma a lokacin wani supporters bai sai ya zo bai ce maka wani zo ba, kakkai damba da wani ba ka isa ba. Me za ka bashi da Allah bai bashi ba filin dambe? To mu damban mu na yanzu baka manta ba, hira da muka shekaran jiya wancan, a dai damban neman abinci ake yi yanzu, ba neman suna ba ne. Ba damban neman suna ake ba, na baya su suka yi damban neman suna. Wannan kawai damban mu
Amma ya za a gyara, ya za a gyara?
To Allah Ubangiji ya sa yan damba su gane, su daina biye wa iyayen gida. Ko sai wani sai ya ce maka kakkai, to kai shi da ya ce maka kakkai bai sai baka yanke talauci ba. Kawai ka fito da confidence ɗinka, ka san ba mai yi sai Allah, kuma ba mai baka sai Allah. In dai ka yadda Allah ne zai yassare ma an kai wasa, to da yaddan Allah za ka dace, wala kudu wala arewa wala Guramaɗa. Wannan saƙon nake mika duk wani ɗan dambe, kawai ka yadda ba wanda ya isa, mutum bai sai baka arzikin da Allah bai baka ba. Ka fito kawai kai dambanka, iya abin da Allah ya ce za ka samu Allah ya baka. Amma abin da yake kashe 'yan damban yanzu, wani mai gida ne zai zo da guntun dubunsa 20 ko 10,000, din da ya lika maka, to gani yake duk duniya ya siye ka, ya siye imaninka. To abin da yake kashe 'yan damba kenan yanzu. Da za su gane su gyara, damba gurin neman abinci ne, kuma gurin arziki nan Allah ya dafa wa mutum. Ka yi shi ne ɗan lokaci kan ƙarfi ya ƙare ma, ka nemi wani sana'a ka kama. Shine dambe.
Haka ne.
Ni yan damban baya haka na san suke damban su. Su yi ne ɗan wani lokaci suna samu, ka ga mutum ya ajiye damba ya je ya kama sana'a.
Haka ne.
To ni haka na san dambe.
To Sanata Tawa, mun gode da wannan tattaunawa da muka yi.
Ni ma na gode.
Idan lokaci ya ƙara ba mu dama wani lokacin kuma za mu ƙara neman ki domin ƙara tattaunawa wannan lokaci.
To Allah Ubangiji ba mu iko ya sa mu a cikin masu numfashin wani lokacin.